Duk wani ɗan ƙungiyar Hausa Zalla, in dai wannan matar kake bi, ita ce mentor ɗinka, Allah ya tsine maka albarka. Duk wani ɗan ƙungiyar Hausa Zalla wanda suke ƙoƙarin su kafa ƙungiya a Najeriya, musamman a Arewa, mai suna Hausa Zalla, in dai a ƙungiyar wannan matar kake, Allah ya tsine maka, ya tsine mata, ya tsine ma uwarka. Allah ya tarwatsa su ku, ya ga bayan ku, Allah ya fita sha'aninku. Jama'a, ku ji maganar da wayannan mutanen suke.
Annabi Muhammad, in suka zagi Annabi Muhammad, wallahi ko kallon su ba za mu yi ba. Mu Hausawa Musulmi mun lashi takobi. Ka zagi Allah, ka zagi manzan Allah, ka zagi Qur'ani, wallahi ko kallon ka ba za mu yi ba. Mu dan ka zagi Allah ko manzan Allah, mu ba za mu yi faɗa ba. Ina so ki ji wannan ke a wannan a Kaduna Queen, mu ba za mu yi faɗan addini ba. Da Kiristoci za su fito su ƙare wa manzan Allah zagi, su ƙare wa Allah zagi, su ƙare wa Ƙur'ani, su ƙare mana mu Musulmi Hausawa zagi, ko kallon su ba za mu yi ba. In suna son faɗa da mu, su zagi Hausa. Mu ba ma faɗan addini, mu faɗan ƙabilanci muke. Mu Fulani su ne abokanan gabar mu, su ne abokanan faɗan mu. Fulanin nan ko Musulmi ne ko Kiristoci ne ko ba su da addini, in dai kai ba Fulatani ne, to abokin faɗan mu ne. Amma in kai ɗan ƙasa ne ba Fulatani.
Saboda Allah, kana matsayin musulmi, ka yadda da Allah, ka yadda da Annabi Muhammadu, ka yadda da kwanciyar kabari, ka yadda da ranar alkiyama, amma wai yau wannan matar ce take dora ka a hanya. Wai har ka ga musulmi mai sunan musulunci wai yana kafa wannan matar yana yabanta, wai ita ce masoyiyar shi, ita ce za ta kai shi ga hanyar tsira. Kun ji magana take yi. In za a kafa Allah a zaga, a kafa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ci mutuncinsa, su yan kungiyansu babu ruwansu. Abinda suka sani kawai shine in ka taba Hausa, gutsun uwar Hausa, gutsun uwar uwar Hausan, Hausan banza, Hausan wofi. Kina hada darajar Allah da darajar Annabi Muhammad da yare? Kina hada darajar Allah da darajar Annabi Muhammad da yare? Yaren banza, yaren wofi. Idan ana maganan Allah, ana maganan Annabi, maganan wa ake yi? Yau wannan matar ita ce zaka ga wai yan Arewa wasu wai suna bin bayanta, suna kafa hotonta, suna yabanta. Ita take ba su shawara, ita ta take gaya muku abin da za ku yi, wai shi zai taimake ku a ƙasar nan. Ku tuba. Jama'a, idan fa za mu waye, mu waye. Wannan matar na ɗaya ba musulma ba ce, ba Kirista ba ce. Idan kun ji abin da ake kira pagan, cikakken kafiri wanda ba shi da addini, shine wannan matar. Ita ba musulma ba ce, ita ba Kirista ba ne, bata san Allah, bata san Annabi ba. Irin mutanen ne ma ba su yadda akwai Allah ba, amma ita ce take ɗora ku a hanya, take ƙoƙarin ta haɗa mana masifa tsakanin Hausawa da Fulani. Wato akwai irin abin da in ka tashi magana akai sai ka rasa ma wace kalma ce za ka yi amfani da ita mutane su gamsu ma su fahimci saƙonka. Na rasa me zan gaya kuma fahimci ma abin da nake nufi. Na rasa ta inda zan yi fahimtar da mutane. Allah ya kyauta.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Salamu alaikum jama'a, ina makowa fatan alkhairi. A gurguje. Yanzu na ga wani bidiyo da Aminu J Town ya posting. Wannan bidiyon ya matuƙar tada min da hankali. Wai a ce a matsayinki na musulma wanda kika amsa kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki ce wai idan an zagi Allah, an zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an zagi Alkur'ani, wai ba za ki iya yin komai akai ba, ba abin da ya dame ki, ba zai dame ki ba, kamar mutum ya zo ya zagi Hausa, Hausa Fulani, ya zage Hausan banza, Hausan wofi. Ke ko musulma ce kuwa, ko kin fita daga musulunci ne da zaki wannan magana? Duk wanda ya zagi Annabi fa jinin shi ya halatta, in ji Ubangiji. Amma ke kina ƙara ba su room da su ci gaba da zagin Allah da Annabi saboda baki da abin da zaki. Na rantse da girman Allah, ki gaggawan tuban ma Allah. Ki je ki yi tuban ma Allah, ki yi kuka, ya roƙe ki gafara tun kafin fushin shi ya same ki. Wallahi ban taba ganin musulmi yayi irin wannan furcin ba, ko da mahaukaci ne shi wallahi. Ballantana ke musulma kuma ba yarinya ba. Haba, me haka? Me haka? Da girman ki da komai ki zauna yanzu an aka zagi Allah, ke bai kamata ma ki ba da jinin ki a kansa ba? Bai kamata wanda kika ji yayi wannan ki shaƙe shi sai ya mutu ba? Amma a zagi Allah, a zagi Annabi, a zagi addinin ki, a zagi littafin Allah, ki ce wai ba za ki iya yin komai akai ba sai wani abun banza, wai Hausa, Hausan banza, Hausan wofi.
Hausan da kika tsince shi a duniya, shi ko Ubangiji shi ya halicce ki ya kawo ki duniya. Duk wani daɗin da kike ji a duniya, Ubangiji ne ya baki ikon ki ji shi. In bai baki ba, sai ya saka miki ciwo ki kwanta bacci wanda ba za ki taɓa moruwa ba. Anan za ki gane Allah ya ka. Wallahi ki gaggawan tuban mu Allah, in ba haka ba, billahi lazi, Allah in ya fara miki daurin wannan za'ati garka, sai kin ji a jikinki. Wace irin rayuwa ce wannan? Kina musulma kina ba mu wasu room da su ci gaba da zagin Ubangiji kenan, babu abin da za a yi. Su zagi Allah, su zagi Annabi, su zagi Alkur'ani, babu abin da za mu. To mu muna kishin su. Duk wanda ya zagi Annabi, ya zagi Allah, ya zagi littafin Allah, wallahi ba za mu ƙyale shi ba. Kowa ya shi sai mun shata masa layi wallahi. Haba da Allah, ki ringa abu da hankali mana. Haba da Allah, wallahi kin ban kunya a matsayin ki na musulma, ba yarinya ba. Allah Ubangiji ya shirye ki in ke mai shiryuwa ce.
A ƙa'idar rayuwa, idan aka yi ma abu, idan za ka iya haƙura ka haƙura, wannan ruwanka ne. Idan kuma ba za ka iya haƙura ba, karama. Da farko dai, Alin Baji ta mu dangin dun uwarki dan mai cin babaki, ina so in tambaye ki tambayoyi guda uku, kuma zan zagi durun uwarki saboda zagin da kika yi man. Na farko, tambayar da nake son in maki, dan mai cin uwarki, ki zo ki nuna mana DNA test ɗinki wanda zai tabbatar cewa ke Bahaushiya ce. Sannan tambaya ta ta biyu, don gutsun uwarki, ki zo ki nuna mana mutum biyu wanda kika taimaki rayuwarsu ta canja. Ke ma shegiya 'yan gudun hijira, kina ƙasar Faransa kina fama da talauci. Nawa ne kyautar taki? Bai wuce naira 20,000, 40,000 ba. Kin zo kin tara jahilai kina raina masu wayo. Dan me cin uwarki, tambaya ta ta ƙarshe shine ki zo ki nuna mana gidan marayu ɗaya ko wani kamfani ko kuma wata makaranta da kika gina domin 'ya'yan Hausawa. Dan me cin uwarki, ba za ki ci gaba da raina mana wayo ba? Abin da yasa nake zagin durun uwarki, na je live kin zage ni, ni ma dole in zagi durun uwarki. Shegiya karuwa, kin yi ƙarya kin ce a Jigawa kike. An je Jigawa an bincika, ba uban da ya san ki. Kina ƙarya, ke daga gidan malamai kika fito. Shegiya ya gidan karuwai. Babanki lokacin da ya to daga Sudan ya zo Kano aka taimake shi. Wannan uwar taki mai warin baki, aka riƙe ku a jihar Kano, aka ba ku ruwan sha, aka ba ku abinci, aka yi muku komai. Amma yanzu saboda tsinanniya ce ke, dangin karuwai ce ke, so kike ki haddasa bala'in da zai zamanto Kano ta hargitse. To dan me cin uwarki baki isa ba? Kuma sannan tambaya ta ta ƙarshe da nake son zan maki, mai yasa ba kya nuna hotonki, dan me cin uwarki? Ko ba komai wallahi na sara Nnamdi Kanu, na sara Sunday Igboho, saboda su ta'addancin su a gida Najeriya suka fara. Ke kuma da yake matsoraciya ce, tsinanniya ce, ke rufe fuskar ki, har yanzu babu uban da ya san fuskar ki. Wanda suke ce maki mama, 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 har yanzu ba wanda yake da hoton ki, dan mai cin uwarki. Sannan kuma ina mai jan hankalinki, ina mai ja maki kunne, dangin dun uwarki, duk ranar da kika ƙara zagi na, wallahi sai na ci durun uwarki. Shegiya karuwa, zan zo har Faransan zan ba da kuɗi in ci uwarki wallahi. Yan gidan tsinannu kawai.
Da Kaltume, akwai wani ɗan iska yana nan, fuskarsa mai gama da gugan danko. Da kaga fuskar tsinan ne kaga gugan danko. Ni ban ma san, amma na ga kamar ana cewa a Zamfara yake. Wani na nan shi ma a page ɗinsa zaka ga an rubuta musan ta'addancin Dan Fodiyo, shine page ɗinsa. Daga ya fito, abin da yake fara yi shine tsine wa Dan Fodiyo albarka, kuma ba Dan Fodiyo yake son zagi ba, musulunci yake son zagi. Shi ma za ku je yana cewa wai ai su kabila ce gaba da addini, saboda dama shi ba guje ne. To na farko, kai wannan dadiran Kaltuman, kai tukunna ba so nake wai ne magana akan ka domin kai na fi ƙarfin ka. Ni yanzu ina yi da Kaltuma ne domin ita ce uwar ɗakin ku gaba ɗaya, ita ce uwar ɗakin ku, kuma ka gama yin abun kunya. Kai mai kama da gugan dankon nan, ka gama yin abun kunya. Ka rasa wanda za ka yi dadiro da ita sai sa abbabarka, domin kai dadiran Kaltuma ne, kai ƙaramin ɗan iska ne kai. Ni wallahi na fi ƙarfin ka, ka nemi sa'anka. Kai tukunna na ajiye ka domin na fi ƙarfin ka tukunna. Ba zan yi kai, wallahi ba ka isa in yi da kai ba. Kaltume, na dawo kanki. Wancan kewayen da kika ga Larabawa suna yi, musulunci ne zo da shi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam shi ya koyar da shi. Annabi Ibrahim musulmi ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala a Alkur'ani ya gaya wa Yahudu da Nasara, tun da Annabi Ibrahim Yahudu da Nasara tsatsansa ne, sai Allah ya ce: "Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin." Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, ba Nasare ba ne ba. Shi wato wani jagora ne na musamman na al'ummar musulmai, bai kasance cikin mushrikai ba. Allah yana gaya wa Yahudu da Nasara wannan, da mushrikai iri da mushrikai da irin ki yan iskan gari, Allah yake gaya musu. Saboda haka duk wanda yake yin wani addini a matsayinsa na Jika ko tattaɓa kunne ga Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim musulmi ne. Saboda haka Larabawa da suke maguzanci irin na Kaltume a wancan lokacin, saboda haka Annabi Ibrahim bai koyar da maguzanci ba, bai koyar da bautar gunki ba. Asalin Annabi Ibrahim musulmi ne ɗan gaske, shine jagoran masu tauhidi. Da wannan nake gaya al'ummar musulmai da farko su sani cewa kiran da wannan arniya take musu, Kaltima kenan, take musu akan cewa su ajiye maganar musulunci su zo a yi maganar kabila. Annabi sallallahu alaihi wasallama mu ya gaya mana cikin hadisi ingantacce, duk mutumin da ya yi yaƙi saboda tsabar shi a ce jarumi ne, da wanda ya yi yaƙi saboda kabila, da wanda ya yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce guda biyun gaba ɗaya sun tafka hasara. Wanda ya yi yaƙi saboda a ce jarumi ne, hasararre ne, ba abin da zai samu. Haka wanda ya yi yaƙi saboda ƙabilarsa, ƙabilarsa ta Hausa ce ko ƙabilarsa ta Fulani ce, wanda duk ya yaƙi saboda wannan ya tafka hasara 100 bisa miliyan 1 ko bisa miliyan ba adadi. Waye ya yaƙi dan Allah? Shine wanda ya yi yaƙi dan addinin musulunci ya ci gaba, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa duk mutumin da ya daka ta Kaltume, to ya sani ya daka ta arniya, kuma shi ma ƙarshe ba inda zai zame sai kalmar isai ina, sai tasha arna, tashar yan iskan gari, yan rawar banjo. A ƙarshe abin da yasa kowa in yi magana kike ce masa menene, kike ce masa dan zina ne shi, an haife shi a ladan tallan nono, kamar yadda ni ma kin gayan haka kika ce ko? To problem din abin da ke faruwa, yana da kyau mutane su san duk mutumin da aka haife shi a tasha, aka haife shi ta hanyar zina, ta hanyar da ba aure aka yi ba, to abin da yake kalla shine duk wanda wataƙila in suka samu saɓani, ko kuma duk wanda ya gani a ganinsa shi ma ta wannan hanyar aka same shi. Ita fa Kaltuma, ina so duniya ta gane, asali babarta sai da ta haife ta, ta haifi yayanta, sannan aka je aka yi musu gyaran aure su biyun, sai da aka haifi mutum biyu, aka haife ta da ita da yayanta. Saboda haka kuma baki babu mamaki ba da kike wannan abun, domin kin gaji uwarki ne, domin babarki ta haife ki ne a Tafa, daga nan kika girma a Maimujiya. Saboda haka dan kin yi wannan duka ba wani mamaki. Sannan baki da gurin yawon da ya wuce Shagamu, ɓangaren yan iskan kenan, ba wai a'a wai gurin mutanen kirkin ba. Saboda haka nan ne gurin yawon ki. Saboda ke tarihin ki gaba ɗaya daga farko zuwa ƙarshe, idan aka ɗebo mutanen da suke ma shegun ne, yan shegun gasken ne, ke a cikin su ma shegiya ce, domin ke hanyar da kika zo a cikin shegun ma ke naki na musamman ne. Domin duk guraren da suke, idan ma mutum ɗan halas ne, idan ya fiye yawo a waɗannan guraren, ya je waɗannan guraren ya zauna, ta tabbata tsohon tsinanne ne, ta tabbata shege ne, kura ɗan halas ne. To ke a nan guraren asali aka haife ki, nan ne kuma gurin yawon ki. Haka babarki ba ta da wani tarihi mai kyau wanda in an ji shi mutum zai iya cewa ya yi daidai ko kuma zai mata alasan barka. Shi yasa saboda haka ba mai mamaki ba, tunda ita ta zama 'yar tasha, ta zama ba ta da gun yawo, ita babarki sai mai mujiya, to ai ba mamaki dan ta haife ki. Dole dama ba za ta samu mai mata addu'ar alkhairi ba, dole ta haifi wacce ba ta da aiki sai dai ta dinga ja mata tsinuwa. Da wannan dole mai addu'ar alƙara babarki nauyin ƙasa, saboda mai bata haifi 'yar kirki ba. Sannan kamar inda ne muke alkawari ne, in kika taɓa ni har wanda ya ci goron gyara.